Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. A dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. To amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana da budurwa, kuna soyayya da ita lafiya lafiya, kana son ta tana son ka, kawai lokaci ɗaya sai ta zo ta juya ma baya. Ka yi ka yi kuma ta ƙi dawowa gare ka. To in har kana so ka janyo hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma kana da budurwa kuna soyayya da ita, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kan wancan. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, sai dai in ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi wannan sirri akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, kuma za ka samo itacen lalle. Sai ka nemo itacen lalle. Bayan ka tanadi farar takarda, ka tanadi tawada, sai ka nemo icen lalle. Sai ka feƙe shi ya zama alƙalami kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, to kai ma haka za ka rubuta amma da itacen lalle. Za ka ga an buɗe abubuwan nan da yawa. To kai ma za ka buɗe su kamar haka. Za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa.
To bayan ka saka sai ka naɗe wannan, bayan ka rubuta sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, siratal ladzina an'amta alaihim, ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maliki yawmiddin, arrahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin." Da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka janyo ra'ayinta izuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To za ka yi wuridinsa ne 900. Yau wuridinsa za ka yi 900, to za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah auren yarinya za ka yi, to wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka sai dai maganar aure da yardar Allah.